Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Farko musamman bayyana muku da cewar ministan ƙasa, ministan da ke kula da al'amuran tsaron ƙasa, Janar Salifu Modi, tare da wata muhimmiyar tawaga da ke rufa masa baya da suka hada da ofisoshi na soja da kuma gwamnan jihar Tawa, sun halarci zana'izar jami'an tsaron nan da suka rasa rayukansu a garin Tiliya a sakamakon harin ta'addancin da suka fuskanta a arewacin jihar Tawa. Wata motar jami'an tsaron ne na ƙasar Nijar, bayan sun bi sawun 'yan ta'addan waɗanda kuma suka yi nasara a kansu, sai kwatsam suka hwada tarkon 'yan ta'addan waɗanda suka yi musu ƙofar rago. Nan take minista da tawagarsa, da sunan shugaban majalisar ceton ƙasa, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, Janar Salifu Modi ya isar da gaisuwar ta'aziyya zuwa ga yallan waɗanda suka rasa rayukansu, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya sabko ma waɗanda suka jikata manzan sauƙi. Ya ƙara isar da gaisuwa ta ba da kuzari ga duk ɗaukacin jami'an tsaro na ƙasar nan tamu a ko'ina suke inda suke fagen daga, domin nauyin da ke rataye a kansu na kare al'umma da dukiyoyinsu. Minista da ke kula da al'amuran kasuwanci tare da wata muhimmiyar tawaga da ke rufa masa baya suka kai wata ziyara a ofishin gidan Duwan na unguwar Harobanda, wato Rive Droite, da ke a nan birnin Yamai. Ministan da tawagarsa sun je ne domin karɓar waɗannan motoci da ke ɗauke da kayayyakin masarufi da suka hada da shinkafa da dai kayayyaki daban-daban waɗanda suka iso nan babban birnin Yamai. Alhaji Bizo Abubakar ya haɗa mana rahoto a kai.
Tabbas, kamar yadda aka ɗau alkawali a ranar jiya, sai gashi wannan ayari na motoci fiye da 1000 da suka kamo hanya daga ƙasar Burkina Faso sun samu shigowa a nan ƙasar mu Nijar. A babban gidan duwan da ke nan babban birnin Yamai ne ministan da ke kula da sha'anin kasuwanci ya tarbi waɗannan motoci tare da rikiyar sauran mukarrabansa da kuma manya-manyan magabata na ma'aikatar gidan duwan. Inda Kwalanar Arzika, babban darikita na ofishin gidan duwan da ke nan babban birnin Yamai a can bayan ruwa, ya yi mana ƙarin bayani a game da waɗannan motoci da suka shigo shaƙe da abinci.
Mun gode ma Allah, duk kayan da sun ka taso yau, tun dai da an kai wannan abu zuwa yanzu, mun samu motoci sun hi 1000, kuma kowace ta zo lahiya lumi. Yanzu duk kayan da muke tsammani sun shigo, saura suna nan bisa hanya zuwa Tera. Yau dai gashi wajen mota 100 kusan 400 sun shigo yanzu yanzu, ga saura nan kuna gani suna shigowa. Don cikin kayan da sun shigo yanzu dai akwai shinkafa, akwai mai, duk dai kayan da ake amfani da su na abinci su sun shigo. Don su waɗannan kaya nan wurin, abin da muke kira ga mutane transitor da sauran 'yan kasuwa da su ɓata lokaci. Kayan da sun ka zo, mu da duwan mun ɗauki duk matakin da ya kamata a ɗauka na saboda kayan su yi musu samu su yi ta su kai ga wanda ya kamata. Don kuma muna kira kuma ga 'yan kasuwa, gaskiya tun da an rage musu abujiya, mun jiwa mun gani an sa cikin kwamfuta duk kayan suka shigo yanzu za su samu hannu wannan raguwa da an kai na 25% kenan. A muna fata su ma su san da an yi musu haka nan kenan, ba dan banza ba ne, dan saboda 'yan ƙasa ne an kai shi, dan saboda an je bisa kasuwa a kayan sun yi an samu rahusa bisa gare su.
Kamar yadda kuka ji wannan kira da Colonel Arzika ya yi zuwa ga 'yan kasuwa, daga nasu ɓangare mun nemi jin ta bakin shugaban 'yan kasuwa masu shigowa da kayayyaki a Nijar, cewa da Alhaji Sani Shekarau. Kowane irin mataki za su ɗauka a nan gaba saboda cika wannan alkawali da suka ɗauka ma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani da gwamnatinsa, saboda talakawa su samu abinci a farashi mai rahusa, sai ya ce.
Wannan ɗan gashin abincin da an kai na shekaran jiya, yan Allah da ba za a sake shi ba. An shirya mai sosai a da ya sami hanyar kawo kaya. Kaya sai an gaji da su. Kenan me ya kamata yau mu yi nazari, mu yi magana mai kyau wanda za su hankalin mutane ya kwanta. Kaya insha Allah, kaya nan daga ba in Allah da in dai gwamnati ta kama mana irin yadda ake so kamawa shine bisa ga escort a yi shi da gaugawa. In an yi haka abin na tahiya, tunda duk kowa ta so na dan Nijar gaba ɗaya waɗanda sojoji mu kama musu don su ci gaba da aikin su.
Da sannu-sannu dai idan Allah ya so, al'ummar Nijar za su fita daga cikin wannan kangi da ƙungiyar sai dai yawo ta jefa mu a ciki dangance da takunkuman da ta kakaba ma Nijar tun lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar nan kawo yanzu.
Idan 'yan ƙasa suka tashi tsaye gaba ɗaya, suka ci gaba da kama juna da taimaka ma juna, su kasance tsintsiya maɗaurin ke ɗaya, to ba shakka wannan abin zai zama tarihi.
Mu kuma bayyana muku da cewar a yau ɗin nan ne a ɗakin shawara na Mahatma Gandhi da ke a nan birnin Yamai aka ƙaddamar a hukumce da rana karo ta takwas da aka keɓe domin bayyana wato girke-girke na abincin asalin Jamhuriyar Nijar. Wannan kuwa a ƙarƙashin jagorancin ministan da ke kula da al'amuran kasuwanci. Bayan ya buɗe wannan sabga, minista ya yi bayani kamar haka.
Wannan taron da mun kai na yau, lalle taro ne wanda yake yana da ma'ana bisa ga rayuwar mata, kuma lalle mun iske mata tsaye wayanda suke suna da ilimi. Mene na ilimi? Bisa ga abin da muke ciki, arzikinmu na ƙasa, su samu su kawo gudun bayansu, su ƙara arziki cikin wannan abun. Don bisa gare shi lalle mun iske mata waɗanda suna da dubara iri-iri na su sa ɗayan ƙasanmu su san unhwanin arzikinsu da suke yi. Arziki bisa ga duka abin da ya kama da agewaye da mu, abin da ga hitowa ƙasa, kuma abin da mu muke shibka ya hito. To wannan sai a ce alhamdulillah. Kuma mun iske abu ne wanda yake ana iya ɗauka shi yau a hidda shi ƙasashen waje. Duk abin da kuke gani ƙasashen waje yake iya shigowa nan gare mu, abin da ya shahi abinci, to mun ga matanmu yau suna iya yin shi sosai yadda ya kamata. Abin da muke mu kirari ga mutane na a samu mu duka 'yan ƙasa mu tashi mu kama musu bisa ga wace hanya, bisa ga abin da suke yi, mu riƙa saye, mu riƙa amfani da shi. Shine za ya sa su ji ƙarhi, su samu halin da za ya sa su gyara aikin nasu, saboda su ma su samu su wadata, kuma su samu su yi kirayen aiki ga mutane. Fuska da yawa cikin su yau inda suna da hali sosai da ya kamata, yalla ba mutum guda na za ya tsaya wannan abu, yalla da dubabe ne za su yi. Don saboda shi ne ya kamata a samu a kama musu. Kuma muna kirari zuwa duka ga abin da ya kama zuwa wajen banki da 'yan uwanmu waɗanda ke kawo mana taimako, duka su kama a kama matan nan, saboda vraiment suna ɗauke da arziki ƙwarai wanda za su ƙasar mu ta ci gaba. Tallahi kuma kamar kun ga yanzu bisa ga mu samu musu wanda za su iya kama musu aiki, su yi gyara shi da kyau, ya zama in an hidda shi waje za a yi hin na wasu ƙasashe kyau. Muna iya yi musu musu kariya bisa ga wannan abin da suke yi, kariya bisa ga hanyar da kamar wani ba iya zakwa ya saci wannan abin da suke yi ya taya ɗauka shi ya kai shi wani wuri. Shi kuma wannan ana iya yin shi bisa ga kama ma'aikaci ne da agare mu nan wurin wanda ake ba da suke ba da hanyar ai certifiyan abin da suke yi wannan. In an kai certificate shi, wani ba iya zuwa ya ɗauka ya ce nashi ne, za ya zama na ƙasa. Don kamar irin wanga duk kuma na iya ka mutane taimako. Tunda yau kamar kun ka ɗauki minister da finance, yana da ma'aikacin ne wanda an kai kare bisa ga kawo taimako ga ma'aikata kamar wanda suke da suna niyya su shuka wani abu na kware, wani arziki haka. Don kamar irin wannan duka ake iya yi.
Sai kuma masu kallon mu da sauraron mu, mu bayyana muku da cewar a jihar Agadez, gwamnan jihar ne a jiya a ranar Talata ya gana da masu gudanar da sana'ar tonon zinari a yankin jihar Agadez, inda ya tantauna tare da su dangane da yadda suke gudanar da ayyukansu. Babban daraktan da ke kula da haƙo da ma'adanai na wannan jiha ya yi bayani wa manema labarai kamar haka.
Wannan taro shine na a ƙara jaddada ma jama'a bisa ga ma'adanan ƙasa na ƙasa ne, na jama'a ne. Kenan kuma ya kamata abin da mutane ke samu su biya diya ta ƙasa, tunda akwai tax Da impôt da abin da ake cema redevance superficielle wanda jama'a ba su biya.
Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai.
Kuma banda haka nan, bisa hidda ma'adanan ƙasan nan, abin da ya danganci zinariya, akwai da yawa wanda suna samun amfani amma ba su hitowa su ba gwamnati na kaso, puisque in an ka hiddo abin da ake ce ma taxe d'exploitation 2,5% ne ya kamata wanda ya hiddo ya zuba ma gwamnati.
Mun gode.
Ana samu cikinsu wanda suna nasu dan ƙoƙari. To shine muke kokowa a waye ma jama'a kanu, domin ya kamata mutane su san ciwon ƙasa. Kenan souveraineté tamu ta ƙasa, in muna son mu same ta, dole sai mun komo kenan mu komo mu yi kwante da kanmu da kanmu, ba dole sai mun koma ba muna dibin wani shi taimaka muna. Kenan par conséquent, mahi yawanci da yawa da jima mun hiddo abin da ake ce ma liquidation. Kenan mun ka ce mutane ya kamata su to su biya diya ƙasa. Don de juillet a septembre an samu abin da an ka samu, an ka zuba wajen 70 miliyon a nan cikin direction ta baitalmanin ƙasa ta Agades. Kenan shine muke ce ma jama'a, kenan inda duk ka samu arrêté, akwai dokoki kenan wanda an ka hida, kenan ya kamata ka to ka biya diya ƙasa, tunda ƙasan wannan dokoki kuma ta yi tanadi, idan baka bi doka yadda ya kamata ba, kuma akwai hanya wadda ake iya a yi sunan mutum. Akwai matsaloli dangance da tsaro. Kun san ƙasanmu plus de 1 miliyon ta kilomètre carré na, kenan akwai wai a ce ko wani wuri a samu security, amma an jaddada ma gouverneur ya ce kenan suna gani yadda ya kamata a yi a samu abin ya taho da sauƙi. Kuma akwai yanzu in ki ɗauka kama su Cibarkatan, su da ya zan sun gane, mahi yawancin su sun aza abin da ake ce ma comité na vigilance. Kenan su kan kansu suna dibi abin da ke kai yana kawowa. Kenan sun da suna kusan insecurity au même moment, kenan su kan kansu suna contribuer ga sécurité ɗe zone ta Cibarkatan dangance da hidda ma'adanai wanda suke yi. To shine wannan ya kamata kenan hezan darasi ga saura wurarraki kamar Amzager da Jado, su ma kenan su yi kamar irin wannan, su haɗa kai, tunda ba a barin aiki na sécurité na tsaro a dibin sai sojoji su da ya'a. Kenan ko nan civil su ma akwai abubuwan da ya kamata a buɗe ido ana dibi wanda ke kai yana kawowa.
A jihar Maradi kuwa, gwamnan jihar ne ya ziyarci ofisoshi daban-daban da ke kula da harkokin kuɗaɗe na wannan jiha. Abdu Yahaya Jimish ya aiko mana da rahoto.
Wannan ziyara ta gani da ido yadda ma'aikata ke tafiyar da aikinsu ta kai gwamnan jihar Maradi da tawagar da ke mara mishi baya a ma'aikatar kula da kasafin kuɗi ta jihar Maradi da kuma ma'aikatar baitulmanin ƙasa ta jihar Maradi da ma'aikatar karɓo haraji ta jiha. Sanin halin da ma'aikata ke ciki, wannan shi ne makasudin wannan ziyara ta gwamnan jihar Maradi da ke tare da rakiyar waɗansu daga cikin mukarban shi. A ko'ina inda ya ziyarta, gwamnan jihar Maradi ya tattauna da ma'aikata, sannan ya yaba yadda su kansu ma'aikatan suke gudanar da aikinsu duk da irin ɗimbin matsalolin rashin isasshen kayan aiki da rashin isasshen ma'aikata da rashin motocin zirga-zirga a waɗansu sassa-sassa na waɗansu ma'aikatu. Yayin da a waɗansu ma'aikatun to takardun shaida ne na adanawa ke zube a ƙasa saboda rashin kantocin adano. Bayan kammala wannan ziyarce-ziyarce, mai girma gwamnan jihar Maradi Maman Isuhu ya yi mana raskwanar wannan ziyara kamar haka.
Wannan ma'aikata na Baitulmani ƙasa da direction ta haraji na nan jihar Maradi, cikin wani yanayi suka aiki. Mun zo mun ga mun tabbatar maza da mata suna aiki tukuru saboda su cimma wannan gurin da ƙasa gabanta. Da kuka sani ne, kowane ɗan ƙasa a matsayin da Allah ya bashi cikin ƙasan nan ya kamata ya aiki tukuru saboda gurin da aka sa gaba na kwato yancin ƙasan nan a cimma shi. Lalle ma'aikata na wannan Direction uku da muka visite suna cikin aiki tsakanin da Allah na cimma gurin wannan gurin. Mai abin da kusa ne kun gan shi yau, duka wannan ma'aikatocin uku da muka visite, lalle akwai matsaloli na ƙarancin ma'aikata. Ya kamata a duba a gani ya za a yi a turo ma'aikata isasshe. Wannan direction ta haraji take yi, lalle ya kai a jinjina mata. Direction da uku duka suna matsalolin motoci na zuwa aiki. Ita wannan direction ta haraji tana matsalar biro inda zai ɗauka isasshen ma'aikata nata, saboda akwai manyan guri a ƙasa gaba na bunƙasa neman wannan arzikin a cikin ƙasa. To lalle ne mun ba direction director ɗin duka uku shawara da umarni da za a yi a ciwo kan wasu matsalolin wanda ke muka yi a nan. Za mu zama tare da su mu ciwo kansu. Wanda suka yi ƙaramin za mu tura su a Yamai saboda a ɗauki matakai.
Daga jihar Maradi za mu nufi da ku jihar Damagaram, inda nan kuwa wato majalisar mashawarta ta buɗe zaman taronta kamar yadda za ku gani a cikin wannan rahoto.
Jawabai guda uku ne aka gabatar a gurin wannan shagulgula na kaddamar su da soma wannan zaman taro karo na uku na majalisar jiha ta Damagaram. Na farko shine na shugaban majalisa ta da'irar Damagaram, Abdulrahim Balarabe, wanda ya tuni bisa abin da ya shafi kyakkyawar alaka da ke gudana tsakanin majalisa ta birnin Damagaram da kuma ta jiha. A yayin da yake jawabi na kaddamar da soma wannan zama, shugaba na majalisar jiha Malam Ahmadu Hassan ya yi amfani da daman nan don yaba ma magabata na wannan ƙasa tamu bisa irin yadda suka zamanto sun bar su a matsayinsu na jagorori na wakilai na jama'a, wanda haka ya ba su dama zartasu da ayyukan da suka riga suka darata a wuyansu tare da ɗora musu dukkan ilahirin nauyi da ya zamanto a dokance ya rataya a wuyansu. Ya tabbatar da cewa a wannan zama, insha Allah, in ji Malam Hassan, muna jaddada cewa ga magabata na ƙasa ga baki ɗaya, insha Allah waɗannan amana kuma amincewa da aka yi za mu zattasa da ita kamar kwatankwacin bakin doka irin yadda ta riga ta shata mana a faɗin jamhuriyar Nijar. Kuma insha Allah za a sami masu biyayya, masu ba da kai wajen tafiyarsu da ayyuka don samun ci gaba na al'umma a fuskar wannan jiha ta Magaram. Ya ci gaba da cewa Malam Ahmadu Hassan, bisa wannan zaman taro lalle akwai irin matakai su wajen kimanin guda huɗu da za mu samu mu tattauna akan wannan zaman taro. Na farko, za mu yi nazari da kuma bincike kan abin da ya shafi irin daftari na wancan zama da muka yi karo na biyu, mu ga irin abubuwan da ya kumsa zaman taro da muka gudanar da shi ranar 21 zuwa 24 ga wata na Juli na wannan shekara. Sannan kuma mu gabatar ma da wannan wakilai irin yadda muka yi kundin kasafin kashe kuɗi na shekara ta 2023, mu ba da labari bisa abin da ya shafi manya-manyan ayyuka na ci gaban wannan jiha ta Damagaram. Sannan kuma mu saurari jagorori na ɓangaren abin da ya shafi daraktoci daban-daban a fuskar ma'aikatu wanda suke kula da ci gaban karkara a fuskar wannan jiha ta Damagaram. A yanda yake jawabi na ba da irin shawarwari da kuma gargaɗi da matakai da hukuma ƙasa ta ɗauka ga baki ɗaya, gwamnan jiha Kana Isu Labo da farko dai ya isar da sako na shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani zuwa ga wannan majalisa. Sannan kuma ya ambata cewa lalle mu nauyi ne, inji gwamnan jiha ta Magaram, na bi sau da kafa bisa irin waɗannan umarni da magabata suka ba da. Sannan kuma bi ku sau da kafa mu ga irin waɗannan ayyuka, shin wanda aka ɗauki alkawarin zartaswa suna tafiya daidai, yaya ne al'amuran suke wakana? Ya ce ku tabbata da mu mun zamanto masu bi ne sau da kafa da kuma sa ido bisa irin waɗannan ayyuka naku. Kenan fatan mu da burin mu, inji gwamnan jiha ta Magaram, ganin ayyuka sun gudana cikin tsanaki, cikin bin hanyoyin da suka dace. Mu shaida ma al'umma cewa ƙarshen wannan zama dai ya zamanto an ɗauki hoto wanda ya tabbatar da cewa za a riƙe shi a matsayin tarihi, wannan zama karo na uku na majalisar jiha ta jihar Damagaram.
Duka-duka a nan za mu yi sallama da ku game da labaran.